A tafi ofis ba sa'il. Ya ce a tafi ofis. Akwai mai iska.
Ake ba ɗauko ɗaya kawai ga ɗauko layi.
A tafi ofis ba sa'il. Ya ce a tafi ofis.
Non-teaching staff, kullum muna faɗi da shi muga cewa ta za mu tallafa ma'aikatanmu. In banda ƙarancin kuɗi muke ta fama da shi, hakika da abin sai ya wuce haka. Amma lokacin aka samu wannan tsanani na janye tallafin man fetur, mun lura cewa mutane sun shiga damuwa da takuruwa. Mutum ya so zo aiki, amma in ka lissafa kuɗin ma da za ka yi amfani da shi ka hawo abin hawa ko kuma ka hawo wani haya, za ga abu ne wanda albashin ka ma ba zai iya biyan wannan abin ba. To ganin haka muka zauna aka tattauna cewa ya kamata a kawo mu da wani mafita, a kawo da ta hanya za a tallafa ma'aikata don samu sauƙi. Shi ne ɗaya daga cikin abin da aka samu wayi. Akwai wanda aka bayar kuma don siyan kayan abinci, wanda cikin wannan ƙungiya ta riga ta yi handling duk across the university, da academic staff da non-academic da teaching da non-teaching, babu wani segregation. Duk wanda ke da sha'awa, ke da buƙata, abu ne zai kawo sauƙi, kawo ma tallafi wurin gudanar da ayyukanka, muka aiwatar da shi. Alhamdulillah, in ku duba kuma kamar yadda na faɗa, an ka duba kekunan za ku kayan masu kyau ne wallahi. Dan ni kana da guda ɗaya gida, zan tafi masallaci da asuba shi nake hawa in taka in je. Eh, to ba ga Allah sanya alheri.
Godiya mu. Sa gama lafiya.
Malam Ibrahim. Ba dan bai ta
Ibrahim.